Na huɗu. Kuma har yanzu muna nan akan present tenses. Mun gama da simple present, yanzu mun shiga present continuous. To mun yi present continuous na farko, to yanzu mun shigo present continuous negative da interrogative. Negative shine a wancan na darasin da ya gabata mun ce "I am eating". Ta iya "I am eating bread" ne, ko I am duk koma menene. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci, I da am da wannan abun da eat ɗin ya zama eating. To da kuma abunda kake yin, kake aikatawar, da kuma lokacin da kake aikatawar ya zama yana da muhimmanci. Misali, a baya mun ce "I am eating", muka sa na ba da misalin bread, kuma na ƙarasa nace "Now I am eating bread now." To yanzu na mayar da shi negative: I am not eating. I am not eating me? Bana cin me? Kuma wane lokaci? Wane lokaci ya kamata a sa bisa la'akari da present continuous? Kar a manta shi present continuous tense ne da yake nuna lokacin da ake aikata abu, lokacin na yanzu, lokacin da ake ciki kenan. To gashi nan na yi negative, nace bana cin koma me, kuma wane lokaci. To sai nan kuma nace "Am I eating?" To yanzu na mayar da shi tambaya: Am I eating? Ko ina cin kaza lokaci kaza? To a mataki na uku, negative interrogative: Aren't I eating kaza? Ba ina cin kaza ba lokaci kaza? Aren't I eating kaza lokaci kaza? Ba ina cin kaza lokacin kaza ba? A gane eating sample ne na aiki. Kowane aiki zaka iya sa banda eating, kana iya sa work, kana iya sa working, washing, drinking, driving, da duk wani aiki zai hau wannan wazanin. To now do the same with, yanzu kaima kai irin wannan da waɗannan abubuwan na singular da plural. Singular yadda na yi ɗin nan, in ka ɗau kowane ɗaya sai kai masa wannan juye-juyen, kuma ka ba da amsarsa ko ki ba da amsarsa. Kai na I singular, kai na we plural kamar yadda na yi. Kai na you singular, kai na you plural. Kar a manta you tana amfani a singular, tana amfani a plural. Plural ɗin you ita ce you, singular ɗin you ita ce you. Yawwa, a wannan ne kaɗai ake da shi a English. Sai kuma singular he, shima kai na singular he, kai na singular she, kai na singular it. To singular he ko singular she ko singular it, plural ɗinsu gaba ɗaya shine they. Ma'ana plural ɗin he in suna da yawa za su zama they, plural ɗin she in suna da yawa za su zama they, plural ɗin it in suna da yawa ba za a yi amfani da it ba, za su zama they. Da fatan zaka gano sirrin yadda zaka sarrafa Turanci, kaima ka gaggauta sarrafa Turanci yadda ya kamata.